الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka a yammacin a wannan masallaci mai albarka, Masjidi Ahbabu Rasul sallallahu alaihi wasallama, da yake nan ƙofar gidan Alhaji Sani Kamaru, a kusa da gidan rediyon Express, a kan titin Lami da Kiristan, a nan birnin jihar Kano. Muna ƙara gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da yake ƙara ba mu lafiya da lokaci domin tunatar da kayanmu a cikin littafinsa mai albarka. A yammacin 12 ga watan Ramadan, yammacin Lahadi, watan Ramadan, hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina 1447, daidai da 1 ga watan uku, miladiya 2026. Muna gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da yake ƙara ba mu lokaci da lafiya domin tunatar da kayanmu a cikin littafinsa mai tsarki. A cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan sura ta Suratu Ali Imrana, inda jiya mun kwana akan aya ta 65, inda za mu tashi yau ta 66 a rama. Ma kana Ibrahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya mana a cikin wannan aya, cikin wannan sura mai albarka: Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushriki. Kafin mu shiga tafsirin wannan aya mai girma, akwai tambaya da aka yi mini wacce take tana da fa'ida da girma sosai da sosai a sha'ani na addinin Allah Tabaraka wa Ta'ala da rayuwa ta yau da gobe, musamman a cikin abubuwan da suke faruwa a siyasar duniya a yanzu, wanda tsakanin jiya da shekaran jiya da tunda aka fara tafsirin Ali Imran muna ta bayani akan abin da yake na sharri da kaidi da makircin Yahudawa, wanda makircin su ba zai kare ba har ila yawmul qiyamati. Sun zamanto kamar su tarnaki ne na addinin Allah. Idan ana so a addinin Allah Tabaraka wa Ta'ala inda Allah yake so, sai an kauce wa muradansu, sai an kauce wa malayin da suke kai. In kuma ana so a ji daɗin duniya da sauransu, to shine dacewa da abin da Yahudawan Banu Isra'il, ma'ana ƙasar Israel suke kai, wanda suke so 100% shine sai ka zauna lafiya. Ba komai ba ne a ciki ko shine saban Allah Tabaraka wa Ta'ala, shine luwaɗi, maɗigo da zinace-zinace, shaye-shaye da dukkanin wani abu wanda ya zamanto saban Allah Tabaraka wa Ta'ala ne. Wanda kamar yadda abin da yake faruwa a ƙasa ta Iran, wanda a jiya-jiya ko a yau jiya suka kai farmaki ga ƙasar Iran, suka hallaka jagoran juyin juya hali na ƙasar Iran, wanda a ɗan takaicen fashin baƙi ko a ɗan takaicen abin da yake na bayani, ita ƙasar Iran ƙasa ce ta musulmi kamar yadda kullum ake faɗa, wanda da ba su faɗi yanzu sun dawo suna faɗi kan cewar ƙasar musulunci ce, sai dai bambancin aƙida da abin da ba a rasa ba, amma dai ƙasar musulunci ce, musulmai ne, jagorancin musulunci, Alƙur'ani da sauransu. To sun daɗe suna so a ce sun hallaka jagoran Allah Tabaraka wa Ta'ala, bai ba su dama ba, wanda yake abin da Allah yake gaya mana ya qadi Allahu amran kana mafa'ula, abin da Allah ya zartar ya kaddara shine mai faruwa, ko ana so ko ba a so. A daidai lokacin da shekara 43 suna so su hallaka shi, su kashe shi, kariyar Ubangiji da jagoranci na Ubangiji ya ci gaba da kariya har zuwa sai a jiya suka samu nasarar hallaka shi a ramma. Wanda da suka hallaka shi ya zamanto abun duk abin da suka yi wannan bai zamanto wani abu wanda Abu ne na tashin hankali, na daga hankali, to amma ya zamanto kuma abu ne mai sauƙi, wanda shi kamar yadda Ayatullahi yake faɗa cewar idan an kashe shi, an shahadantar da shi, akwai madadinsa, akwai magadansa wanda za su biyo bayansa, za su gaba da jaddada addinin Allah Tabaraka wa ta'ala su ɗaukaka. Wanda suke ganin kuma musulmin da yake ganin mu sauran musulmi ba ruwanmu da abin da ya shafi wannan, sani ne bai ba, jahilci ne ke damunsa. Abin da bai fahimta ba shine siyasar duniya a yau, idan banda irin su ƙasar Iran ɗin, babu wata ƙasa ta musulunci da ake shakka, ake tsoro, ta zama barazana ga ƙasashen Yahudawa da ƙasar Amerika, wacce hankalinsu ya karkata kansu, suke asarar lokaci da asarar makamai a kansu, wanda kuma idan ba da haka ba mu ɗaya za a yi mana. Kwanan nan kwana-kwanan nan ƙasar Amerika ta turo sojojinta zuwa ƙasar Najeriya. A tarihi, abinda tarihi ya nuna, duk ƙasar da Amerika ta ɗauki makaman yakinta ko sojojinta ta kai ƙasar, abinda ya nuna ƙasar ba ta zaman lafiya, ba ta wanyewa lafiya a cikin ƙasar da kuma makotanta da kuma wajen ƙasa. Idan ka koma musamman irin su Iraki, ƙasar da take kusa da Iran ɗin lokacin Saddam Hussein, idan ka koma Afghanistan, idan ka koma ƙasashe da dama da dama da dama ire-iren wannan, wanda su kuma yanzu Larabawa sai suka ruɗi kansu, suka ruɗi lokacinsu da cewar ita Amurka za ta iya ba su wani abu wanda su ba su da shi, har suka ba su wuraren zama wanda suka kamfin ɗin sojojinsu a ƙasashen, wanda wannan hakan ya jawo barazana, zai kuma afka su cikin yaƙi ko sun shirya ko ba su shirya. Wanda abinda masana suke faɗa cewar ita Amurka idan ta shirya, in ma bata shirya ba, in ta shirya za ta yi asarar kuɗaɗe ba kaɗan ba. Su kuma Iran a shirye suke koyaushe su yi shahada. Abinda suka ɗauka, idan an kashe su a koyaushe sun yi shahada. Shi kuma kafiri baya son mutuwa, Kirista ne ko Bayahude, musamman Yahudawa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewar su ba sa son ma mutuwa, zancenta ma ba sa so. Nan mun yi bayani a Suratul Baqara. Tambayar da wanda yake mu yake cewa wai shin akwai aya, ana cewa ya ji wani malami ko ya ji wasu malamai suna cewa akwai wata aya da wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake nuni zuwa ga ƙasar Iran, su ne mutanen Farisa. Malaman tafsiri da malaman hadisi da sauran malumma sun yi maganganu akan haka sosai da sosai, wanda hakan yake nuni zuwa ga abin da aka yi tambaya akai, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala lokacin da aka saukar da ayar Alkur'ani, Allah yake cewa wa akarina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul hakim, cikin Suratul Juma'a. Wasu malaman suka ce wannan aya lokacin da ta sauka, sahabban manzon Allah sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama me aya take nufi game da wasu ta sauka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna Salman al-Farisi, ya taba kafadarsa, yake cewa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, na rantsi da wanda raina kenan ga ikonsa, cewar wannan Salman al-Farisi mutanansa, muci da mutanansa, haza wa qaumihi ko haza wa qaumuhu, wannan da mutanansa. Yace manzo Allah ya ce laukana dinu inda Surayya, da a ce addini zai kasance a can Surayya, wani kololuwar tauraro ne, tauraro da yake sama wannan da muke gani yake haska da daddare. Manzo Allah ya ce laukana dinu inda Surayya, da addini zai kasance a Surayya, da waɗannan mutanen sun je sun zo da wannan addinin saboda tsabar san su ga addini. Lokacin da ya taɓa Salman al-Farisi, wasu malaman suka ce ba wannan aya bace, ayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana ita ce wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah yake cewa wa in tatawallaw, idan kuka juya baya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yastabdil qauman, Allah zai canja wasu mutane da ku, ghayrakum, wanda ba ku ba, thumma la yakunu amsalakum, ba za su zama irin ku ba. Sai sahabban manzo Allah suka tambaya Rasulullahi akan suwa ayan nan take magana, suwaye za a kawo su madadinmu? Manzon Allah ya dafa kafadar Salmanul Farisi. Manzon Allah ya ce na rantse da wanda raina kenan ga ikonsa, wannan da shi da mutanensa, cewar da addini yana wato ainihin inda Surayya, can kololuwar tauraro, Manzo Allah ya ce da sun zo da shi sun yi bincike a kansa. Idan ka duba a yanzu babu wanda suke riko da addini kamar su mutanen Salman al-Farisi, su ne ƙasar Iran Farisa, wanda ƙasar Farisa Iran din kamar yadda rannan muka faɗa cewar ƙasa ce da take cike da ƙabilu daban-daban da yarurruka daban-daban kuma da addinai daban-daban. Kar ka ɗauka iya musulunci kaɗai ake a Iran ɗin ba, a'a, ana kiristanci kuma akwai yahudawan, kuma akwai wanda ba ma musulmi ba, ba kirista ba, a wannan suke bauta ma wuta. Akwai wanda kuma ba ruwansu ma da addinin, kuma duka suna kishin ƙasarsu. To in ka ɗauka dai, amma wanda suke dinin su ne shine musulunci. Akwai sarkin da shi Ayatullahi na farko ya hambarar ya kafa daula, wanda wannan ba shi ne ainihin na farko ba, akwai wanda ya gada. Da aka kafa wancan daular, shi sarkin da 'ya'yansa yanzu suna nan suna burin ya za a ce dama a kashe shi a ruguza daular musuluncin su za su ci gaba da sarauta. In ka koma duk ƙasashen Laraba yanzu mulkin sarauta suke, Saudiya, Dubai, United da sauran Qatar, Bahrain, Kuwait, duka Oman, duka suna mulkin sarauta ne, ba mulkin dimokuraɗiyya ba. Amma dai abin da yasa suke wannan saboda su Amerika da sauran sun ba su da cewar su yi wannan mulki, amma duka muradansu za su kare su. Shi sa irin abin da kuma ake karɓawa irin 'yan jaririyar ƙasa ta Najeriya. Wa iyazun billah, Allah ka samu dace, Allah ka mana ɗauki. Aran ma ya ja mana faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala kan waɗannan macuta, mayaudara, maha'inta, munafikan Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda muke roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya karya su, ya wulaƙanta su, ya daidaita su, ya tozarta su, ya ɗaukaka addininsa na musulunci, ya ɗaukaka musulunci da musulmai dukkanin inda ƙasashen musulunci suke. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai musu ɗauki, ya kai musu kariya, ya kare addininsa da mutanen da suke addininsa, alfarmarsa yana Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Aran ma ya ce a cikin suratu Ali Imrana, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasaraniya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce annabi Ibrahimu bai zamanto ba Yahude ba, bai zamanto ba Nasare ba. Munafintar kansu suke cewa annabi Ibrahimu ba Yahude ne, alhali ƙarya suke, ba haka ba ne. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasaraniya walakin kana hanifan muslima. Wakilin musulunci ne, addinin Allah na musulunci yake yi a Annabi Ibrahimu bai taɓa yahudanci ba, bai taɓa nasaranci ba. Shi yasa lokacin da manzon Allah, idan ka koma lokacin da aka kawo manzon Allah na Muhammad sallallahu alaihi addini, lokacin da aka kawo masa wahayi na farko, malaman sira suka ce manzon Allah yana kogon Hira. Ai me yake a kogon Hira? Dan a gaya ma Annabi Muhammad yana kan wani tafarki wanda yake madaidaici. Ko malaman sira suka ce yana kan addinin Annabi Ibrahim. Ai da ba ma guzanci manzon Allah yake ba, ya keɓanci kansa ne. Me yake yi? Malaman sira suka faɗa. Shi sa malaman sufaye suka ce dama fil azal Annabi Muhammad sallallahu yana kan addini, domin shine abin da ya gani a gidansu ana na addinin Annabi Ibrahim. Domin tun kan zuwan musulunci addinin Annabi Ibrahim shine kakan manzo Allah da sauran suke cewar suke kara Ka'aba, suke kula da Ka'aba da kuma bemawa waɗanda suke zuwa aikin hajji wato ruwa. Wannan yan gidan su manzan Allah, baffanninsa da kakanninsu aikinsu kenan. To shi sa idan ka ɗauka cewar ƙololuwar tauhidi da suke kai, ya aka yi kakan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Abraha ta zo rushe ɗakin Allah Tabaraka wa ta'ala, da yake ƙoƙarin kama dabbobin kakan manzan Allah, me kakan manzan Allah ya ce masa? Dabbobi na ka ƙyale mun nawa ne, ka raban mun da su, amma ɗaki fa inna lahu rabbun yahmi, yana da Ubangiji zai kare shi. Ashe kaga suna kan addinin Allah Tabaraka wa ta'ala kafin zuwan musulunci. To kaga shine addinin Annabi Ibrahimu, shine hanafiyanci kuma shine musulunci. Wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahimu bai zamanto mai bauta ma wani Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Na'am.
إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa inna aulan nasi bi Ibrahima, Haƙiƙa mafi cancanta da Annabi Ibrahim, mafi matsayi da kima, mafi cancantuwa gare shi bi Ibrahim, annabi Ibrahima, lallazi nattaba'u, su ne waɗanda suka bi Annabi Ibrahim, wa hadha annabiyyu, da wannan annabi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani. Wallahu waliyul mu'minin, Allah shine majibincin mu'minai. Allah ka jibinci lamuran mu'minai a wannan zamani. Hakika addinin Allah Tabaraka wa ta'ala da mu mu'minai mun yi rauni, mu'minai sun sa addinin Allah ya yi rauni, duk da izza addinin Allah tana nan, kamar yadda Allah ya gaya mana mu'minai suna da izza, kuma shine ke ɗaukaka wanda ya so, kuma a izzatan alal mu'minina azillatan alal kafirina. Tabbas Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana izzantuwa da ɗaukakuwa tana gaban addinin Allah, kaskanci da wulakanci da kaskantuwa a duniya tana ga kauce matafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda yake so ya ɗaukaka ya riƙe addinin Allah, wanda yake so komai nasa ya tafi daidai ya riƙe addinin Allah. Ba komai yasa a yau ƙasashen Yahudawa suke galabtuwa suke nasara akan wasu daga ƙasashen mu'minai face munafunci, munafunci da son kar a mutu a ramma. Yanda a ce kawai sai ka ce kai baka son ka mutu, kawai kai ta rayuwa irin ta su Yahudawa suka riƙe suka samu duniya. Shi ko musulmi abin da dama ya kamata ya zauna bainal kaufi war raja, tsakanin tsoro da kuma kwaɗayi, cewar idan ya aiki na ƙwarai Allah Tabaraka wa ta'ala zai ɗaukaka sha'aninsa, in ya akasin haka zai kaskanta. Ga abin da yake faruwa ƙasashen musulmi, in ka ɗauka ƙasar Turkiya akwai munafunci a burbushin sha'anin siyasarta, su ma dai duk da musulmai ne. In ka ɗau Pakistan suna da ɗan rauni su ma, sai ina shi kenan ragowar dukkan jikaji ne, munafunci ya cika zukata. Addinin Allah Tabaraka wa ta'ala ko in ka koma dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana cewar wata rana manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa suke sabon manzon Allah suke cewa wai su ne masoya manzon Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a fa innakum ashabi, ku sahabbaina ne. Manzon Allah ya ce su masoyana su ne wasu mutane da za su zo ƙarshen zamani wanda za su iya ba da komai nasu akan san manzon Allah, lokacinsu, gidansu, kuɗinsu, komai rayuwarsu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ɗayansu bai ganni ba amma zai kwaɗayin ya ganni ko da zai rasa komai nasa. Ka gani to bayan addinin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya zo, Larabawa ba wani tagomashi da suke wa addinin Allah Tabaraka wa ta'ala sai munafunci, ba abin da suke so sai shagaltuwa da duniya, wadda duniyar da gaba ɗayan an gina tafiya za a barta. Ba kuma laifi ba ne a nemi duniyar a gina ta domin kare kai daga wato mushrikai. Yau ba don Iran sun kafa kansu ba, da wulakancin da za su sha a hannun Yahuda ba ƙarami ba ne. Su kuma Iran yanzu sun shirya kan mai uwa da ba aramma da wanda aka taya sun ɗin ɗan Barna ce aramma, ka san ya sun ɗin ɗan Barno? To su yanzu abin da Iran suka shirya ya sun ɗin ɗan Barna shine ko da wanda ta ji da wanda ta gani da wanda ta ji ana yi ba ta hana ba, ita ma ta shafe ta, in ji ɗan Barno. Ce ɗan Barna har da wanda ta ji, har da wanda ta ji ba ta hana ba, ya ce da wanda ta ce ba a kyauta ba, ita ma ta shafe ta. To haka yanzu Iran suke. Saboda me? Ta hanyar yanzu jiya a jiya ta wato ta sansanin sojan Saudiya aka kai wa Iran hari baya da Isra'ila da suka kai musu hari. To yanzu wanda bai gane me ake nufi ba sai ya ce a to ai an ya za Iran su harba makami ƙasar Saudiya. Eh to ai kai ne da baka gane ba. Ita Saudiya yanzu daula ce ta wani gida family. Kamar malam yanzu aran ma sai ya kafa daula sai a ce a kafa sunansa a ce daularsa kaza. Amma da ba abin da Allah ya gaya mana Alkur'ani, Makka ita ce alƙiblar mu kuma shine Ka'aba, Madina da sauransu. Amma Saudiya su wannan wani family ne wanda suka kafa wata gwamnati a lokaci suka yi yaƙi, kamar yadda ɗan Fodiyo Allah ya ƙara masa yadda ya yi jihadi ya kafa daular musulunci, ya kafa daula ta Usmaniyawa, sarakunan ƙasar Hausa. To haka su ma suka yaƙi suka kafa daularsu. Kaga ba za ka ce wai su ne addinin ba da ma, a'a, addini daban su ma daban, wanda yanzu duk abubuwan da addinin ya zo mawa sun kauce, sun bi wata hanyar daban. Allah ya samu dace. Kwanaki kwanaki a jiya jiya Ƙasar Amurka ko shekaran jiya ta nemi Saudiya su ba su wajen dala miliyan ko dala nawa ne na kuɗi. Suka tayi sai suka yi musu ninkin ba ninkin, suka ba su dala biliyan arama, dala biliyan 1, suka ce su je su yi sha'ani, shine sha'anin yaƙar Iraniyawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Allah yake gaya mana a cikin wannan aya, wallahu waliyul mu'minin, Allah shine majibincin lamarin mu'minai. Duk inda za a kai a komo, Allah shine majibincin mu. Allah ka jibinci lamuran mu. Kamar kisan wulakanci ne wallahi, kisan da idan aka ce an gama da ire-iren waɗancan ƙasashen na Iran an gama, to wannan kisan da ake mana a Najeriya na ɗauki daidai na wani gaɓoɓi ana wanki da nafin wanda ya shiga hannu, to sai ta zamanto an koma kan mai uwa da wani, wanda a lissafi ka koma ka bibiya a ƙididdigar da turawan Amerika suka fitar, majalisar Amerika abin da ta fitar cewar daga 2000 zuwa 2014-15 Najeriya za ta hargitse, Najeriya za ta karye. Me zai karya ta shine fada na kabilanci da fada na addini. Da yake kuma Allah alhakimu ne, Allah almusawwiru, Allah mai yanda ya so, sai kuma bai karɓi hakan ba. Amma abin da suka so a ce tun fil azal musulmai suna kashe kiristoci, kiristoci na kashe musulmi tun a 2014-15. Allah kuma bai karɓa haka ba. To sai suka canza salon, aka yi Boko Haram. Bayan an yi Boko Haram aka zo aka sako kidnapping ɗin nan, ake ta kidnapping, ake ta kashe-kashe. Yanzu ya ma bar kan kidnapping, a kawai sai a zo a ce gari guda an buɗe musu wuta, gari kaza an kashe su, musulmai suna tafiya a kashe su. Duk wannan ba komai ba ne dan ya zama rigima. Yanzu sai zama ke cewa Fulani suna shiga garuruwan Hausawa a Zamfara, Sokoto, Katsina da sauran wurare suna kashe su. Ba komai ba ne. Idan ka koma midiya za ka tarar da cewar wai Fulani ko Hausawa, wasu masu rajin su ne Hausawa ko wasu masu rajin su ne Fulani, suna ikirarin asasa yaƙi tsakanin juna, wanda kuma shirme ne. Su wasu daga Fulani suna zuga wasu cewar ganin wai ba ayyana Fulatanci a matsayin yare a Najeriya ba. Shirme ne wannan. Bahaushe da Bafulatani yanzu a Najeriya ko an so abu ɗaya ne. Idan babanka ba Bafulatani ba ne, to babanka Bafulata ce. Idan ba Bafulata ba ce kakanka, dole a tsatsin ku sai an samu Fulani. Haka shi ma Bafulatanin dole a tsatsin sai an samu Bahaushe. An riga an zama ɗaya, Hausa Fulani. Yanzu kai kana gani na ka san Bafulatani, amma ban iya komai na Fulatancin ba. To haka haka idan ka ji wancan Bafulatani mis da wane da wane, to gabaki ɗaya zamanin zai zo a ce su abin da suke so sun haɗa rigima, Bafulatani ya yaƙi Bahaushe, Bahaushe ya yaƙi Bafulatani, arewa ta rushe. Dama su waya arewar Hausa Fulani, shikenan ta rushe, shikenan ta rushe. Daga nan sai kuma ba abin da ya rage mana. Noman dama da muke takama da shi, kiwon da muke takama da shi babu. Addini kuma yanzu an da ana far mana, ana ta sanya mana tsoro, ana sanya mana firgici, ana sanya mana tsoron talauci a zukatanmu. An jefa mana talauci ta ƙarfi da mai da yaji. Kaga dai arziki da yake irin Kano, kaga arziki da yake arewa. Wallahi arzikin da yake arewa, ko ba a duba, ko babu mai, ko ba wani gwal, ko ba wani abu, arewa za ta riƙe kanta da kasuwanci. Haka waƙi iya nuna arama. Amma me ta ƙarfi da yaji an jefa tsoro da firgici a zukatanmu. Ana cewa ana talauci, ana talauci. Wallahi duk faɗi faɗansa kawai ake a baki, faɗansa kawai ake a baki. Amma a aikace idan ka je mawadata sun isa su dinga ɗaukar nauyin mabukata, amma sai ga abun ba haka ba. To idan ka koma za ka ga abin da yake faruwa, abin da su turawa suke so. Ba yanzu an shi shugaban INEC ya ce ko sun haɗa sun ce ana kashe kiristoci ba. Yanzu daga lokacin da aka yi Boko Haram zuwa yanzu suwa aka kashe? Musulmi ake kashewa ko kiristoci? Aramma musulmi ake kashewa. Kidnapping da ake suwa ake kashewa? Hanyar Jos da ake kashe suwa ake kashewa ba musulmi ba? Bauchi da ake kashe mutane suwa ake kashewa ba musulmi ba?
To ashe kaga munafunci ne a zukatan Yahudawa. Su dama Allah ya gaya mana ba za su shine kwanan nan da Amerika saboda rashin kunya da rashin mutunci waya za a yi za a kashe abu mutanen da suke na 'yan ta'adda ko aka harbo makami na Sakkwato. Ba burinsu ba kenan, burinsu a ce dinga fada a cikin mutane. Kaga fa ta kai a Najeriya har sojojinmu ana amfani da su a ce ana kashe musulmi, ana kashe musulmi. Ko ka manta a ramma a Kaduna Tudun Biri aka samu sansanin musulmi aka jefa musu aka kashe su, wai an zaci sansanin yan ta'adda ne. Kai yanzu dan Allah duk intelligence din da muke da su da soje da 'yan sanda ba a je an yi bincike ba, kawai a farma a ce wai an yi tunanin yan ta'adda ne, a 'yan takibiya ne. Wallahi tallahi ba komai ba ne, duk yana daga cikin sharrin Yahuda da makircinsu. Kuma tafi-tafi tafi-tafi daga burinsu abin da suke so sai an share musulunci, sai an share addinin Allah, sai an share mu 'yan arewacin Najeriya. Wannan shine burinsu, a kafa ƙasar Biyafara da sauran abin da yake na wannan. Wanda za ka koma gefe kana ta kai ba ruwanka, kai ba bai shafe ka ba, ai a can garin Sakkwata kake ji ko a Zamfara. Wallahi yau da gobe idan kana cewa kai ba ruwanka, idan ruwan ya ballo ya tashi kai ma sai ya haɗa ya tafi da kai. Kuma dole mu tashi mu yi ilimi. Wannan ilimin da muke raina dole mu tashi mu yi shi. Ba dan Iran sun yi ilimi ba a tsawon shekaru 41 ya za su iya tunkarar ƙasa irin Amerika sai za su yaƙi da ita? Sai kuma ƙarfin Ubangiji, dogaro da Allah. Ya ce in kuka dogara da shi zai isar muku, kuma sun dogara kuma yana isar musu. Dama shahada ba komai wacce ka gade kullum muna faɗa. Idan ka tashi ka ga tsakanin mu yanzu abin da ake jefa mana firgici da razani kullum cewar kar mu mutu. Kana tunanin kai matashi ne baka yi aure ba, kar ka mutu baka yi aure ba, ko ba kai baka isa mutuwa ba. Ko duk abin da ake jefa mana razani da firgici kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Arama.
ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wadda ta'ifatun min ahlil kitabi, su wasu jama'a daga cikin ma'abota littafi ba za su gushe ba suna janyo ku, suna wato ainihin kiran ku, law yudillunakum, ko cewar sa batar da ku. Burin su ya za a yi ku bata, ku koma aikata zinace-zinace, maɗugo, shaye-shaye, duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta ya sanya shi kazanta ne. To su burin su ya za a aran ma a ce kun dawo kun bata kamar yadda suka bata. Allah ya ce wa ma yudilluna, ba kowa suke batarwa ba, wa ma yudilluna illa anfusahum, kansu kadai suke batarwa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ma yashkurun, amma su ba sani ba. Allah ya ce ba sani ba. Duk abin da za su yi na makirci da kaidi da iskanci da rashin mutunci kansu zai koma. Muna addu'a duk wanda yake da hannu Allah Tabaraka wa ta'ala ya mayar musu da kaidonsu kansu, ya karya shirinsu. Na'am aramma.
يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, Yahudu da Nasara, lima takfuruna bi ayatin lahi, saboda me kuke kafirce ma ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa antum tashhadun, alhali kuna masu shaidawa akan gaskiyar Allah Tabaraka wa ta'ala da ya aiko manzanninsa, kuna masu tabbatar da cewar Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da littafa. To me yasa kuke karyata ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala? Me yasa kuke kafirce ma ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala? Har abada ba za su daina wannan iskancin ba, har abadan abadi. Me Allah ya ce a ramma?
يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون.
Allah ya ce ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, lima talbisuna alhaqqa bil batil, saboda me kuke cuɗanya gaskiya da ƙarya, wa taktumuna alhaqqa, kuke ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamun, alhali kun san cewar wannan ƙarya ce, wannan gaskiya ce kun ki ku bayyana ta, wannan ƙarya ce kuke bayyana ta. Idan suka tashi sai su ce idan kai siffanci da siffar musulunci ya ce wannan kai dan ta'adda ne. Abinda kullum suke ayyana ƙasashen musulmai kenan.
Kullum abin da suke ayyana ƙasashen musulmai, idan aka tashi aka ce waɗannan 'yan ta'adda ne, to idan 'yan ta'addan gaskiya ne su suke ƙirƙirar su. Idan ka koma tafkin kogin Chadi da abin da yake na wanda suke shigowa Najeriya da wanda suke Afirka da wanda suke Sudan da duk abin da ake na ta'addanci, su suke ɗaukar nauyin su a ramma, su suke ƙoƙarin ba su makamai, su suke ba su abincin da za su ci, suke ƙara musu ƙarfi. Sai su ce ai 'yan ta'adda ne daga cikin musulmai suka ƙirƙiri ta'addanci, suke so su dinga kashe kafirai. Shi yasa kullum suke ayyana irin waɗannan ƙasashe. Ko a jiya da aka kashe Ayatollah al-Khumaini suke cewa ɗan ta'adda suka kashe, sun kashe ɗan ta'adda. To wanda kuma wannan ƙarya ne suke ƙirƙirawa suke faɗi. Ko su ce a annabawan Allah ma 'yan ta'adda ne. Ai haka suke wa annabi Yahaya ko? Ai mun karanta haka suke wa annabi Zakariya, suka kashe shi, wai ɗan ta'adda ne. To su ba za su gushe ba kullum cikin ta'addanci, sai a ce kuma wai ku ne 'yan ta'adda. Wai Bahaushe yake cewa wai gwano baya jin warin jikinsa. To haka su Yahudawa suke. To dan haka duk wanda yake yaudarar kansa, idan kana so sai kayi tsari irin da Yahudawa, in kayi ba burge su za ka yi ba. A tsarin shugabanci ko a tsarin rayuwarka, duk abin da za ka yi ba za ka burge Yahudawa ba. Duk abin da za ka yi, ko naman jikinka za ka yanka ka ba su, ko rayuwarka, wallahi ba za ka burge su ba. In ma ka yi a banza, ƙarshe dai za ka asarar rayuwarka, shine kawai burinsu. Allah ya ce mi arama.
وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa qala ta'ifatun, wasu jama'a sai suka ce min ahlil kitabi, daga ma'abota littafi, aminu, mun yi imani, billazi unzila ala alladhina amanu wajhan nahar, abin da aka saukar da shi wato da kamar yini da safe aka saukar da aya alqur'ani ko ayoyin littattafa na Taura da Injila, sai su ce mun yi imani da safe. Wa kufuru akirahu la'allahum yarji'un, da daddare sai ba za a yi imanin ba, mun kafirci. Ko kamar yadda Allah ya bayyana mana a cikin suratul Baqara, idan suka zo suka haɗu da sauran mu'minai sai su ce mun yi imani, amma da sun tafi zuwa ga shugabanninsu sai su ce kai rabu da su, yaudarar su muke kawai, ba imani muka yi ba. To har a yau haka kafirai suke, har a yau haka mushrikai suke. Jiya nake faɗa ko nan matasa na kiristoci za su zo su ce sun musulunta, a haɗa musu kuɗi, da sun tafi zai ce ba musulunta suke ba, dama kuɗin suke so, sai gan suna shan giya. To dama yaudara da makirci aikinsu ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Na'am.
ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن هدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن فضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana ko ba su imani ba illa liman tabi addinakum, sai ga wannan wanda suka ba addinin. Kul, ka gaya musu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, innal huda, haqiqa ita shiriya, hudallahi, ita ce shiriyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda ya bi tafarkin Alqur'ani, ko a cikin Yahudawan ne wanda ya bi tafarkin Attaura, ko wanda ya bi tafarkin Injila, to shine ya muke kan shiriyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Dama Allah ya gaya mana in ya so ya shiryar da wanda ya so, ya kuma batar da wanda ya so. Wannan daidai ne a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma adalci ne. Wannan shine Allah ya ce wanda ya bi tafarkin Allah shine ya shirya. An yi uta ahadun misla ma utitu, Allah ya ce a bema wani ɗaya daga ciki misalin kwatankwacin abin da aka zo muku da shi, aw yuhajukum inda rabbikum, ko su yi jayayya da ku Yahudu da Nasara akan cewa abin da kuke kai ba gaskiya ba ne. Dole su Yahudawa sai sun yi wannan bakin cikin su. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya bema manzon Allah addinin musulunci. Allah ya ce kul, ka faɗa musu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, innal fadla, haƙiƙa ita falala ta Allah Tabaraka wa ta'ala, biyadillahi, tana nan ga ikon Ubangiji, yutihi man yasha, yana ba da ita ga wanda ya so, wallahu wasi'un alim. Allah Tabaraka wa ta'ala mai yalwar falala ne kuma mai ji ne mai gani ne, yana ji kuma masani ne ga abin da bayinsa suke aikatawa. Idan mutum ya aikata daidai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani.
Idan sun aikata rashin daidai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani. To sai Allah ya ce:
يختص برحمته من يشاء.
Na.
والله ذو الفضل العظيم.
Allah ya ce yahtassu bi rahmatihi man yasha. Yahtassu yana keɓantar, bi rahmatihi da rahamarsa, man yasha wanda ya ga dama. Wallahu zul fadlil azim. Allah Tabaraka wa ta'ala ma'abocin falala ne mai girma. Kada wani Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa falala dan uwanka ka ji kyashin dan me Allah ya masa. Allah shine ma'abocin falala mai ba da falala ga wanda ya so. To su Yahudawa ba za su gushe ba kullun cikin hasada, kamar dai hasada shedan ga Annabi Adam. To su ma hasadar Yahudawa da Nasara, dan me ake bin addinin Allah? Su burin su kar abu addinin Allah, kawai a zauna a bata a shagaltu. Wannan shine burinsu. Hasada su dan me za a ce an turo annabawa 8,000 a cikin Yahudawa da Nasara da sauran ɗaiɗaikun al'umma, a ce kuma wai shugabansu shine zai zo a Larabawa, shugabansu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce to ai wannan falala ce ta Ubangiji, zai ba ma wanda ya so ya hana wanda ya so. Sai ya ba ma Larabawa wannan falala, su da ba annabawa a cikinsu da yawa, sai ba su wannan falala ta cewar shugaban shine Annabi Muhammadu daga cikin tsatsan Larabawa, wanda yanzu Larabawa suka saki wannan girma baya da wulaƙanta manzon Allah da suka yi, suka kori manzon Allah daga garin Makka, wanda yanzu sai wannan abubuwan suke bibiyar su akan cewar addinin ma dama ba yi suke ba. Abinda suka shagalta yanzu ya za su auri matan Turawa. Mutum ya je Amerika ya auri baturiya, burinsu kenan. Ya za a yi balarabe ya iya harshen Turanci, burinsu kenan. Ba wai burinsu ya addinin Allah zai ci gaba. Rannan na faɗa burin Larabawa ya za a yi su haddasa rigima a ƙasashen musulmai wanda ake addini, sako rigima, wane ɗan kaza ne, kafuri ne, wane kaza baya san annabi, wane ita ce kullum rigima. Burinsu ya za a yi a ce an gina masallatai sama da adadin masallatan, su ne burinsu. Yanzu masallatan da ake ginawa mafiya yawa ba su da amfani, gara a gina masallata. Ka bar mutum yana sallah bai ci ba bai koshi ba, ina amfanin wannan? Ba amfani. Kuma ga yawan masallatai kullum kafirta kai ake, ana kafirta juna, ina amfani? Ba amfani. Amfanin abin da ya kamata a fara gina masallatan, a gina su da ilimi da ayyukan yi, to shikenan sai a zo kuma a ringa bajejeniyar ƙwarya wajen gina masallatai. Amma za a ce an ta gina masallatai ba a gina masallata, limami kansa ba a nutsa ba, shi kansa su kansu mamu ba a nutsa ba. Liman ne zai rafkanwa ya tambayi mamu ya ina matsayin ina aka kwana, su ma ba san me yi ba, hankalinsu baya kan sallah. Wani malami ran ne yake tambaya cewar kai ka taɓa ganin Saudiya, a Saudiya a haramin Makka an yi rafkanwa? To ina za a yi rafkanwa? Liman ya ci ya koshi, a nitse yake, ba shi da damuwa, ba damuwa komai. Nauyin karatun yayansa an ɗauke mai, abincin da zai ci, motar da zai hawo da sauran abubuwa. Amma ƙasar mu yanzu malamai su ne ababen zagi, malamai su ne ababen banza a cikin al'umma. Kuma idan tambaya ta damu mutum, abu ya damu mutum, gurin malaman zai lallabo ya ce a yi masa fatawa. Ka gani al'ummar mu kenan, matsayin al'ummar mu yanzu a arewa ko a Najeriya, wanda kamata ya a ce malamai su ne suke da daraja ta ɗaya, duk abin da suka faɗa shi za a bi. To amma ina an canza daga abin da yake na abin da aka gada iyaye da kakanni. Da a ƙasa Hausa malamai su suke gudanar da al'amura tare da sarakuna, amma yanzu ba malamai da su da babu duk ɗaya, sai dai in damuwa ta damu mutum, mutum ya salallabo ya ce ya zo neman fatawa gun malamai su yi masa fatawa. Wata fatawar ma kai sai in ma malamin ne sai ka je kai bincike na gaske ka kawo masa amsa, shi ko ba ruwansa da ka gaya mai zai ce to shi kenan. In ma ba shi kenan bai ce ai ba haka na ji malam wane ya faɗa ba, malam wane kaza kaza ya ce. Ana ta gwada kan malamai, ana ta rigima, ana ta rigima, sannu sannu shi kenan da haka alkiyama za ta tashi, sai ka a zo ƙarshen duniyar. Dama manzo Allah ya faɗa za a ɗauke ilimi. Ta ya za a ɗauke ilimi? Manzo Allah ya ce da mutuwar malamai. Kai yau in wani malamin ya mutu, magajinsa wanda zai hau kujerar a matsayin magajinsa, wallahi ba kwata-kwata iliminsa bai samu ba, saboda ya tafi da ilimansa.
Allah ya ji kan rai malam namu wata raina gaya mana yake cewa shekara 40 akwai littafin da tun da ya karanta ba wanda ya taba zuwa ya ce koya mu wannan littafin. To kaga ya tafi da kayansa. To da yawa haka abubuwan da suke faruwa, ana ta rigima, ana cewa ana da ilimi a wannan zamanin, ƙarya ne, ba wani ilimi. Ba za ka gane al'umma ba ilimi ba sai an yi wani abu. Kowa ai ta burin kaɗiya, wane ya ce shi malami ne, wane kowa ai ta abubuwa, ai ta rigima ba ya ɗauka ya bayan masa ɗari da ɗari yadda aka bashi ajiya. Akwai kuma wani bakurashe sai aka ɗauka aka bashi ajiyar kuɗi, shi kuma sai ya cinye amana, aka yi ta rigima. Wanda shi Ka'ab bin al-Ashrafi yake jayayya akan cewar babu amana ga musulmai, wanda kuma shi da yake ba Yahude ne, ko da yake kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa Madina, su mushrikan Makka sun shaida da amincin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har ma suna yi masa laƙabi da Aminullahi, amintaccen Allah, wanda ya zamanto amanar manzon Allah ta kai har lokacin da zai hijira ma bai tafi ya bar wato ainihin waɗanda suka ba shi amana cikin garari ba, sai da ya ajiye musu amanarsu, ya bar saƙon yadda amanarsu za ta koma zuwa gare su. A lokacin manzon Allah yana wannan hali, ya aje Sayyidi Ali dan Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, akan wane ya ban amana kaza a mayar masa. Lokacin da za a ɗora dutsen Hajar al-Aswadi, ƙuri'a aka ce wanda ya fara shigowa ta ƙofa kaza, ƙofar Banu kaza, shine wanda zai hukunci ko wanda zai ɗora wannan dutsen Hajar al-Aswadi akan inda yake, saboda kowace ƙabila tana rigima akan ita za ta ɗora wannan dutse. A daidai lokacin sai ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin ma ba a yi masa wahayin annabta ba. Manzo Allah da ya shigo sai suka ce wannan dama mun masa wato mun tabbatar da cewar amintaccen Allah ne, saboda haka ya zo ya hukunci. Da manzon Allah ya zo, da yake gwani na gwanaye ne cikin hukunci, sai ya cire mayafinsa ya shimfiɗa, ya ɗauko dutsen ya ɗora, ya ce kowace ƙabila su kama gefe. Shikenan magana ta ƙare. Waye zai ce ba a yi da shi ba? Babu. To tun can manzon Allah aminin lahi, tun can manzon Allah gwanin hikima ne, balle kuma an kawo masa annabta sallallahu alaihi wa sallama. To jama'ar sama ba sa cin amana. Kwanan nan na ga wani bidiyo da yake yawo na shugaban Hizba da wani labarin da yake bayarwa akan wani inyamuri, wani musulmi sai cinye masa kuɗi. Shi inyamurin yake ta ya za a bashi haƙƙinsa, sai aka ce mai tafi Hizba. Da ya je Hizba aka kira wannan wanda musulmin, shi shugaban Hizba yake gaya masa ka ji tsoron Allah, ya masa wa'azi aya da hadisi. To ji tsoron Allah zai dawo da wannan kuɗi. Aka faɗa aka rubuta yaushe zai kawo kuɗi, har ya gama da kuɗi. Shi wannan inyamuri ya ci to ita hukuma shi ko shi malam nawa za a bashi a matsayin aikin da ya ce a su wannan aikin Allah abin da addinin su ya tsara ne a mayarwa mai haƙƙi haƙƙinsa. Inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani ko wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. Haka inna Allah ya amuru.